Ba za ka sani ba. To ka ɓata lokacinka wajen bauta Ubangiji, ka ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai maka. An gane? To don haka wannan tsayuwar daren daraja ce babba wadda idan aka bi ta to za ka sha mamaki. Kowa ya gwada binta ya gani, Allah ya samu dace. Ya ƙulil mu'allif rahimahullahu subhanahu wata'ala, babu ma ja'a fi man aiqadha ahlahu min al-layl, wanda ya tayar da iyalinsa cikin dare don bautar Allah. قال حدثنا العباس بن عثمان الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا شيبان أبو معاوية عن الأعمش عن علي بن أكبر أحمد بن ثابت الجحدري قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن عجلان عن القعقاع ابن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي سيرا da mace Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, rahimallahu rajulan qama min al-layli, Allah ya ji kan mutumin da ya tashi da daddare, fa salla, sai salla, wa aiqadha mar'ata, ya tayar da matarsa, fa sallat, ita ma ta yi sallah. Kaga nan shi sallar daban yi, ita ma sallar daban ta yi, can kuma an nuna tare suka yi sallah. Fa in abat Rasha fi wajhiha, in taqi sai ya wa alma, sai ya watsa ruwa a fuskarta. Rahimallahu mar'atan qamat min al-layli. To kai baka samu tarbiyya addini ba, in matarka ta tashi da daddare ta tashi ka, ka daɗe kana chatting ko kana waya da ƴan mata, ƴaƴan mutane, kana waya da su ko kana chatting da su, kana ta shiga wasu gurare kana ƙilƙila dariyarka, baka kwanta da bacci da wuri ba. To sai matarka ta tashi ka, fa sallat, sai ta yi sallah, wa aiqadhat zawjaha, ta tashi mijinta. To kai ta tashi ka kana bambami, fa salla, shi ma ya salla. Wa in aba, to kaga nan gurin shi ma in ba a samu tarbiyya addini ba za a samu fira. In ya ki tashi, rashat fi wajhihi alma, kai ma ka san me zai faru. Sai ta ɗebi ruwa ta kuza mashi, ta watsa mashi ruwa. To ka san me zai faru. Babu fi ihsani sauti bil qur'ani. To an gama da wannan department din, yanzu za a shiga sabon faculty da yake magana akan alqur'ani. In ana magana alqur'ani, ana magana alarammomi waɗanda suke ba su da aiki sai karatun alqur'ani, rera alqur'ani nan suke yi. A ka'idar alqur'ani babu wata murya ta gargajiya, babu murya gargajiya, tsari ne na yadda ake yin karatu. In kuma ana nufin gargajiyan mu tsarin yadda muke karatu a Najeriya, to madalla, wannan tsari ne mai kyau wanda muryoyinmu da muke amfani da su salo-salo suna da daɗi, har kwaikwayonsu ake yi. Don haka muryoyin 'yan musabaka daban yadda suke tsarin karatunsu, akwai ƙannan 'yan musabaka irin tsarin 'yan musabaka suke. In ba haka ba, waɗannan da suka je suka karatun allo sun wuce a ce da su 'yan gargajiya. Yadda za su yi karatun alƙur'anin nan, in ana nufin kuma gargajiya, ana nufin tsarin yadda muka taso a ƙasa Hausa muke yi, to madalla, ba su kan abin akai ba. Amma in ana nufin gargajiya, babu wata murya ta gargajiya. Mun haddace alƙur'ani, bayan mun haddace alƙur'ani muka zo muka fara satu. Satu shine ka rubuta alƙur'anin nan da ka a allo. Haka muka yi sauka ta ɗaya, ba ana nufin ka gaba ba, mu yi sauka ta biyu, mu yi sauka ta uku. Za ka yi ta yin sauka ta satu sai ka sha fari a gaban gwani ko gaban alarma. An gane? An yi gasar shan fari a 003 a nan ƙasar a wata tsangaya, kuma alhamdulillahi na zo na ɗaya. An fahimta? Gasar shan fari. Ku da kuke cewa ku ne kuke na Larabawa, ba ma ka san me ake nufi da shan fari ba. Ba haka ba ne ba? Mu garada ba sunan da nufi jin daɗi irin a ce da ni gardi, saboda ni gardin ne, daga gardantakan na fito, akan gardantakan nake. An gane? Kuma wannan gardantakan ta yi mai rana, ta dalilin gardantakan ma kuka san ku. An fahimta? Don haka ni ba da da sunan mu garada ne, ‘yan gargajiya, bi ma'ana masu karatu da tsarin lahaja harshe irin namu. Amma hakan bai sa kun ba mu iya irin wancan ɗin ba. Alhamdulillah shi ma mun iya, mukan iya yi, zan iya yin karatu da muryoyi daban-daban. Da haka zan iya yi, ba alfahari ba, zan iya karanta alƙur'ani da muryoyi daban-daban tsari, alhamdulillah zan iya. Saboda haka in ka zo ka sha fari, na sha fari, aka yi min kyauta a gaban gwani.
Kuma na ji daɗi. To menene shan fari? Kaga sai menene shan fari? Uzaifa, menene shan fari? Eh? Ka taba shan fari? Ka sha? Abubakar, ka taba shan fari? Wa? Huzaifa? To, amma bayan ya aure ne. Yawwa, na san dai wannan farin da kai aka yi darasu a gaban gwani kana nan, to ina ga bayan ya yi aure ne. An samu ni taskunu ilaiha. Eh? Asara ka sha fari? Ka ji ko? To sai ka je ka sha fari. Allah ramma a haɗe ka sha fari? Ka sha fari? A Potiskum ma ko? Allah ji kan buzu, Allah ji kan gwani. An sha, to kaga duk mun sha, kaga mu nan duk mun dan dana mun sha fari, kaga da ƴan uwa na kara da duk gasan. An fahimta ku kuma ƴan boko ƴan musabaka ga kullum ba ku san me muke faɗa ba. Ku ƴan boko ƴan musabaka ba ku san me muke faɗa ba ya to duk a sha fari din? A yau ga wani alarma ba yau ga kai ba kai ma ka sha fari ai. Yanzu wannan tun a garin nan haka aka ba ana nuna shi na ƴan ƙananan shekaru ya rubuta alƙur'ani. A lokacin da aka yi aure a gidanku ina riƙe da shi a hannu ai ta kalli wannan yaron wannan tun to in magana wannan ne abin da yasa nace da kai gaddantaka ta yi mu rana, bari in gwada akan wannan. Gashi dai yaro ne yana da ƙarancin shekaru har yanzu, to alhamdulillah kun babban mutum ne. Ya haddace alƙur'ani, ya rubuta alƙur'anin, ya dawo ya karatu bokon, yanzu har ya gama digiri. Sai me? In gori zaka me ya gama digiri, akan me kai digiri? Eh? Kaga a ɓangaren agari. Ka san ku wanda ya agari yayi bullet din kariyarsa ne? Bai bullet din me ya hada alarma da agari? Bai bullet din kariyarsa ba. Ko yayi bullet ɗinta? Bai bullet din kariyarsa ba. Ana nuna ma in Allah ya hore ma alqur'ani komai zaka san shi. Gashi har ya je ya gama. Ya gama digiri, ba dai ita ce ba digiri, to digiri a science ma yi. To ya je ya kama digiri sai me kagar da ta yi rana. Na ga maka ni gaddan ta taimaka ranar da ba abin da ya mun rana a duniya. Ka fahimta? Shan fari shine ka rubuta alqur'ani da ka, ko dai ka rubuta izu, ko ka rubuta nusu, ko ka rubuta rubu, ka je ka sa a gaban gwani ga mayu na alqur'ani a haɗo ana nunawa da tsinke gaba ɗaya har daga farkon karatu har gama ba a ci ka gyaran ko ɗigo ɗaya ba, to shine za a ce ka sha fari. Eh? Kowa ya gama, gwanin ya gama, duka tsangai gurin a gama, da ikon Allah ba a ga gyara ba, to sai a ce ka sha fari, abin nufi yanzu ka bushe. To ita ma wannan kalmar daban, sai a ce kai wane ya bushe. To in ka ji gardi ya ce wane ya bushe, makura kenan, kamar yadda abin da Huzaifa ya faɗa, in ka dawo sai ka rubuta alqur'ani kenan, sai a ce to ya sa takarda. To duk sai da muka yi wannan. To ka ce da mu yan gargajiya, wannan gargajiyar daɗin ta muke ji. To duk sai da muka yi wannan gaba ɗaya, sai da muka yi wannan abin da ake gani, bayan mun yi shi da ikon Allah kuma mun gama, sai kuma muka zo aka ce to wannan karatun da muke mu je mu ta ɗabi'i. Ko muka je muka ta ɗabi'i. Muka je muka ta ɗabi'i. Muka zauna, alhamdulillah, yadda na haddace alqur'ani sai da na haddace baiti 1200 da wani abu a shaɗibiya. Shaɗibiyan nan sai da na haddace ta, ba dai karkari ba, mun karanta durra, mun karanta shaɗibiya, mun haddace ta. Ba alfahari ba, duka mun gama, mun karanta wannan. Sannan kuma muka zo kira'o'i, riwayoyi, alhamdulillah mukan ɗan ɗaɗɗanawa, mun san su, in kayi za mu iya gane riwaya ko kaza ko kira'a kaza, za mu iya yi murya taka. To me kake so kuma? Sai me? Ba shi kenan ba? Gashi kuma yanzu mun zo muna ƙala haddasana. To me daga nan kuma idan za mu? Ai rayuwar mu ta gaba kenan kuma ko? Me muke so bayan wannan? Cika da imani ko? Saboda wannan abin, duk abin da muke nema alhamdulillah gaddantakar nan, saboda haka kakkare na mu almajirai ne, muna jin daɗi, mu almajirai ne, muna alfahari da almajirancin mu, amma duk mun yi. Saboda haka musabaka ni nan da kake gani na yi musabaka, na yi alƙalin musabaka, na yi alƙalin alƙalin musabaka, duk na sani. Daga baya na tuba na daina, Allah kuma ya yafe mu. An fahimta? Yau da husni sauti bil qur'ani, babin da ya zo na in ana karanta alqur'ani a kyautata murya. قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن بشير بن ذكوان الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا أبو رافع عن ابن أبي مليكة عن عبد الرحمن بن سعيد كف بصره Ganinsa ya kame, ya daina gani kenan. Fa sallamtu alai, sai ne mai sallama. Fa qala man anta, ya ce wane ne kai? Fa akbartuhu, sai na bashi labari. Fa qala marhaban bibni aki, lale mara boy da dan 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 uwana. Balagani, labari ya zaki mini, annaka hasanu sauti bil qur'ani, kana da daɗin murya wajen karatun alqur'ani. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aiki tsira da mun Allah su tabbata gare shi na cewa inna hazal qur'ana, wannan alqur'ani, nazala bi huznin, ya sauka ne da in ana karanta shi ana tadabburi, mutum za a ga damuwa ta kama shi ta yadda yake kallon wa'adu, yake kallon wa'idu a ciki. Fa idza qara'tumuhu, in za ku karanta shi, fa bakau, ku ta kuka. Ana son karanta alqur'ani, tadabburi zai kawo maka wannan, ba wai dole sai kai kukan ba. Wa in lam taba fa in lam tabakau, in ba ku yi kuka ba, fa tabakau, ku yi ƙoƙarin yin kuka din. Ba ana nufin ka kirkire yin kuka ba, a'a, nishadin alqur'ani da yadda tadabburin alqur'ani zai kama ka, sai ka ji kuka zo maka. Mutane malamai sun faɗa, da kuka da dariya mutumin kirki baya mallaka su. Ai an gane ko? Ko ba haka ba ne ba? Ya aka shiru? A wannan na da ina bayan da kuka da dariya duk mutumin kirki baya mallaka su. Eh.
Yanayin da ya samu kanshi ne.
Eh.
Karatun Qur'ani.
A to so nawa aka karanta alƙur'ani mutum bai kuka ba?
Misali yanzu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullama nadijat juluduhum
Kullama nadijat juludum badalna juludun ghayra hal yazuqul azab.
Liyazuqul azab.
Eh. Yanzu nawa mutum ya karanta? Wani ma yana karanta da yana da To wani bai karanta ba, ai wani bai zuba ba.
Yana ɗakin shi malam.
To zo da ya karanta ta sai me?
Sai ya ji a zuciyarsa tsoro ya sake kama shi.
To ita kuma dariya fa?
To misali sai
Yanzu kai ba ga kai dariya ba? To waye ce? To kaga kai ya nuna kai mutumin girki ne kenan. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mumunai cewa salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidun. Sai ka ji wannan.
Sai kai dariya?
Za ka ji daɗi ana da
Eh.
Musamman kana kan tafarki.
Eh. Abinda ake nufi ko akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, amma yana da rauni, ba ma'anar, amma ma'ana hadisi mai kyau ce. Abinda ake nufi shine duk mutumin kirki baya mallakar dariya ko kuka. An gane? Mun kalli fina-finan Indiya, za a ce akwai mu yambo, akwai kaza, shi za a yi abin dariya 100 ba zai dariya ba saboda tsaban mummunan munafaka. Duk abin da za a yi na wani dariya sai da ya cikule. Saboda shi sai ya so zai dariya, sannan sai ya so ne. Za a yi abubuwa gaban mutum 100 ana abubuwan ban dariya, ba zai dariya ba. Abubuwan kuka 100 ya kama mutane suna ta kuka, shi ba zai ba. Sai ya so ya kuka. An fahimta? Sai ka ce wallahi ban sani ba, kawai kawai na ji na yi dariya. Wallahi ban san lokacin da ya ban dariya ba, ashe kai mutumin kirki ne saboda me? Dariya ta fi ƙarfinka. Waye a cikin ku ya taɓa cewa sai ya bawa dariya dama za ta fito? Babu, saboda ku mutane kirki ne. Waye ya taɓa yin mutum da hawayensa ya ce to kai ka in kuka sai na so in kuka. Wallahi mala har kwalla sai da ni. Kwalla, yo na san ma yaushe ne kwalla. Kaga saboda mai imani wani abu ne ashe ya jaka. To shi mutumin banza yadda ka san mu jamban nan in za a yi abu 100 ba zai dariya ba kuma zai kuka ba. An fahimta? To shine an gane? Yawwa, duk abin da za a yi shi yadda mummunan mutum duk in za a yi abubuwa da yawa mutane su ce kai wani abu ba za ka iya kallo ba. Misali, a ka'ida a al'adata idan na kiwata dabba ba na iya yanka ta. In ko na yanka ta ba zan iya cin naman ba. Zan kusan kwana da kwanaki ina tausayin ta, ba na so. Da haka sai dai in yau ana kawo dabban in yanka ta, dama ban saba da ita ba. Amma in na saba da ita zan abin zai dama. Saboda haka ba kowanne yanayin azdan ko wani yanayi zan gani hankali na iya haƙuri ba. Gaskiya ba zan iya juriya ba. Ka fahimta? Ɗabi'a ta ce. Amma akwai kuma waɗanda idan kuma su kuma Allah ya kaddara musu za su kula da gawawwaki ko kula da hatsari, sai Allah ya ɗauke musu irin wannan namu, ba wai dan ba su da imani ba. Saboda idan za su irin wannan namu to kuma wai zai gyara gawa? To su sai Allah ya ba su natsuwa. An fahimta? Sai Allah ya ba su natsuwa da ke zuciya, ba wai dan ba su da imani ba ne. Dan kawai ne ya ce to ai ko su ba su da imani dan ƙwallon ba za ga kuka, to ba haka ba ne. Yasa na kawo wannan misali. Eh? Eh. Shine hadisin da nake magana yana da rauni, haka ne. Amma ma'anarsa mai kyau ce, haka yake.
In dai fajircin mutum ya kai nisa sai ya mallaki idanuwansa, sai ya ga dama zai kuka. An fahimta? Mun gama hadisin? Faman lam yataganna bihi wa tagannau bihi, ku rera shi. Wa man lam yataganna bihi, wanda baya rera, fa laysa minna, baya tare da mu. قال حدثنا العباس بن عثمان الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا حنظلة بن أبي سفيان أنه سمع عبد الرحمن بن ثابت الجمحي يحدث عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت أبدعت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة، وترانا ندن جنكتا da daddare a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'da al-isha, bayan sallar isha. Summa ji'tu, sai na zo. Fa qala aina kunti, ya ce ina kike kasance? Qultu kunti astami'u qira'ata rajulin, tace wallahi na tsaya ina sauraron karatun wani bawan Allah ne, min ashabika, cikin sabanka, lam asma'a misla qira'atihi wa sautihi, ban taba jin irin murya mai daɗi irin tashi ba da kuma karatunsa ba, min ahadin, da wani mutum ko ɗaya. Qalat, tace faqama, sai manzon Allah sai ya tashi dan ya ga wane ne wannan mutumin. Wa qumtu ma'ahu, sai na tashi tare da shi, hatta stama'a lahu, sai da na saurare shi. Sun maltafata ilayya, sai juyo ya kalle ni. Faqala hadha Salim maula Abi Huzaifa, wannan Salim ne min maula Abi Huzaifa, yaron gidan Abi Huzaifa ne. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati misla hadha, godiya ta tabbata ga Allah dai sanya al'umma ta akwai mai daɗin murya irin wannan. An fahimta? قال حدثنا بشر بن معاذ الضرير قال حدثنا عبد الله بن جعفر المقدمي أو المدني قال حدثنا إبراهيم بن إسماعيل بن مجمع عن أبي ذبير عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أحسن الناس صوتا بالقرآن، ما في كاوم متاني sauti da alqur'ani, allazi idza sami'tumuhu yaqra'u, in kuka ji na karanta, hasibtumuhu yakhsha Allah, da kun ji za ku ce kai wannan akwai tsoron Allah ta tare shi saboda yadda yake karatu din. Qala haddathana Rashid bin Sa'id ar-Ramli qala haddathana al-Walid bin Muslim qala haddathana al-Auza'i qala haddathana Isma'il ibn Ubaidillah an Maisara maula Fadala an Fadalah bin Ubaid qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu ashaddu azanan. Wannan hadisi yana da rauni. Wai Allah yana tsananin farin ciki, yana tsananin saurare, ila rajulil hasani sauti, zuwa ga mutum mai kyakkyawan sauti, bil qur'ani, da karatun alqur'ani, ya jaharu bihi, yana bayyana alqur'ani. Zuwa nan gurin abun ma'ana mai kyau ce, amma in ka ƙara gaba kuma za ta canza. Min sahibil qainati ila qainatihi, sama da yadda yake. To kaga ina Allah zai wannan? Kaga ba zai yi ko? Kamar inda wani za a danganta magana sai a ce wani yana tsananin sauraron mai karatun alqur'ani, yana jin daɗin muryarsa sama da yadda yake jin daɗin muryar mawaki. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد، من زم الله صلى الله عليه وسلم ya shiga masallaci, fasami'a qira'ata rajulin, sai ya ji karatun wani mutum. Faqala man hadha, wane ne wannan? Faqila Abdullah bin Qais, aka ce Abdullah dan Qais ne. Faqala laqad utiya hadha min mazamir ali Daud, wannan an bashi murya irin ta Ali Daud. Qala haddathana Muhammad bin Bashar قال حدثنا يحيى بن سعيد ومحمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت طلحة اليمي قال سمعت عبد الرحمن بن عوسجة قال سمعت براء بن عازب يحدث قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زينوا القرآن بأصواتكم، وقوات القرآن da sautinku, amma ba irin karatun bonaye ba. Babu ma ja'a fi man nama an hizbihi min al-layli. Hizbu shine kullun na yi alƙawarin zan raka'a 5 ko raka'a 7 ko raka'a 9 ko raka'a 2 ko zan karanta izu 5, wannan ne wa Allah alƙawari iya raina sai na yi. To sai wani dalili yasa ranar ko kai bacci ko kuma wani abu da ya faru, to me ke hukuncin haka? Qala haddathana Ahmad bin Amr bin Sarh al-Misri qala haddathana Abdullah bin Wahab qala anbana Yunus bin Yazid an ibn Shihab anna Sa'ib bin Yazid wa Ubaydullah bin Abdullah akbarahu an Abd الرحمن bin Abd al-Qari قال سمعت عمر بن الخطاب يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نام عن حزبه أو عن شيء منه فقرأ فيما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر. Duk wanda ya saba yin ibada da dare, yau rashin lafiya ko bacci ko wani uzuri ya hana baka yi ba, to karama tsakanin azhar zuwa daga asuba zuwa azhar karama an baka dama, amma kai kaɗai aka ba dama saboda abin ya zama jikinka kai. Kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl, za a baka lada kamar da daddare ka karanta. قال حدثنا هارون بن عبد الله الجمال بن عبد الله الحمال قال حدثنا الحسين بن علي الجعفي عن زائدة عن سليمان الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن عبدة بن أبي لبابة عن سويد بن غفلة عن أبي الدرداء يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال من أتى فراشه wanda ya je zai kwanta, wa huwa yanwi an yaquma, sai niyya. Kaji ko kaga magana ta farko da na gaya muku, sai ka sa abu a ranka, in baka sa abu a ranka ba za ka yi ba. Yana niyyar zai tashi cikin dare, fa yusalli min al-layli, ya salla cikin dare, fa galabatu ainuhu, sai idanuwansa suka rinjaye shi, bai samu damar tashi ba, hatta yusbiha, har asuba ta yi, kutiba lahu ma nawa, za a rubuta mashi abin da ya niyya. Wa kana naumuhu sadaqatan alaihi min rabbih, baccin da kai jiya kuma ka more, wannan sadaka ne daga Ubangiji Allah ne ya baka subhanahu wataala. Babu fi kam yustahabbu yaktubu alquran. To wannan sai mun karanta babun, sai mu bayani ko mu bayani kan mu karanta babu. Abin da ake nufi ka sauke alqur'ani a adadin kwanaki nawa? Kwana ɗaya, kwana uku, kwana biyar, bakwai, kwana tara, kwana 11, kwana 10, sati 2, ko ya za a yi? To hadisan da za mu karanta wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba. Da waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, gaba ɗaya sun yi haɗaka akan nuni da cewa ba a so a soke alƙur'ani ƙasa da kwana 3. Amma wannan banda wanda yake neman hadda, ban wanda yake neman tilawa ta zauna, shi kan ba za ka mai wannan ba. Kai ba ma shi ba, a watan Ramadan ko ba watan Ramadan ba, al-Imam al-Bukhari yana soke alƙur'ani kwana nawa? Al-Imam Ahmad, manya-manyan magabata kuma sun san wannan hadisin, su suka rawaito. Dan haka kar ka je ka dinga aiki da wannan hadisan ka hana kai ba kai ba da baka so kai kai ba ka hana mutane, ai ba za ka fahimce shi ba. Yau abubuwa nawa ne baka fahimce su ba yanzu kai da karanta shi har muka da alqur'ani mun ma fahimce shi, ba sai daga ba muke fahimta ba. To da mun bata shawara ka za mu haddace. To saboda haka ka ware ka karanta alqur'ani in ba laifi, in kana da dama lokaci ne kullum ka sauke alqur'ani. In ba ka da dama kai iya yadda zaka iya. Hadisan ba suna nufin in ka soke alqur'ani ƙasa da kwana 3 ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In ba haka ba ka je ka karanta rayuwar magabata, za ga al'amuran da suke ba haka ba ne ba. قال حدثنا علي قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن عبد الله بن عبد الرحمن بن يعلى الطائفي عن عثمان بن عبد الله بن أوس عن جده أوس بن أبي حذيفة قال قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ وجه من الله صلى الله عليه وسلم في وفد ثقيف أباكين ثقيفة فنزلوا أهلافا sai muka sauka a Ahlaf, wasu unguwa ce ta baki wanda suka samu gurin zama a garin Madina. Ala al-Mughirah bin Shu'ba, a daidai inda Mughirah bin Shu'ba yake zaune. Wa anzala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bani Malik, shi kuma yake sallallahu alaihi yana zaune a unguwar Bani Malik fi qubbati lahu, a wata qubbasa, amma hadisi yana da rauni. Fa kana ya'tina kulla lailatin ba'da al-isha, kowanne dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo mana. Fa yuhaddithuna qa'iman ala rijlaihi, kullun zai tsaya a kafafuwansa masu daraja da albarka ya zantar da mu, hatta yurawiha baina yarjilai, har wani lokacin kafafuwansa su dan kumbura. Wa aktharu ma yuhaddithuna ma laqiya min qaumihi min Quraish, a mafi yawa kullum in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo abin da yake gaya mana shine abin da ya haɗu da shi na Qurayshawa. Wa yaqulu, ya ce wala sawa'a, amma ba daidai suke ba, amma kun ba kullun ne muke daidai ba, ba ma'ana ba kullun ne muke shan wahala ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Yace kunna mustada'ifina mutazallilina, mun kasance masu rauni kaskantattu. Falamma kharajna ila almadinati, yayin da muka fita zuwa garin Madina, kanat sijalul harbi bainana wa bainahum, sai yaki tsakaninmu da su ya ɗiba ya kuma ruwan ɗiban ruwan guga. Tudalu alaihim, wataran mu ciko musu guga mai nasara akan su, wa yudaluna alaina, wataran su ciko gugar su su yi nasara akan mu. Falamma kana zalika zata laila, wataran abda anil waqti alladhi kana ya'tina fi, sai muka ga ya jinkirta bai zo a lokacin da ya saba zuwa ba. Fa qultu ya rasulullah, muka ce ya ma'aikin Allah, laqad abda'ata alaina laila, yau kan mun ga ka daɗe baka zo ba. Qala innahu dara'a alayya hizbi min alquran, eh abin da ya faru na tsaya na yi abin da ke kaina na kasan alqur'ani, fakaraitu an akruja hatta utimmahu, shine na ga bai dace in fito ba sai na gama abin da ke kaina. Qala Ausu fa sa'altu ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa tuhazzibuna alqur'ana, sai na tambaye su kwana nawa suke raba alqur'ani suke. Qalu salasun, ko kwana uku, kamsun ko kwana biyar, wa sab'un bakwai, wa tis'un ko kwana tara, ihda ashara ko kwana 11, wa salasa ashara Ko kwana 13. Wa hizbul mufassal daga suratul hujurati zuwa ƙasa rana ɗaya ake yin sa. قال حدثنا أبو بكر بن كلاد الباهلي قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن يحيى بن حكيم بن صفوان عن عبد الله بن عمرو قال جعلت القرآن جمعت القرآن فقرأته كله في ليلة. Na hada alqur'ani kowanne dare sai na yi sauka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni aksha an yadula alayka zamanu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba naki ba ne, aikin alkhairi ana so musamman karatun alqur'ani, amma ina jin maka tsoro kada rayuwarka ta yi tsawo nan gaba, kuma kai wa Allah alƙawari wa anta mulla ka kosa. Faqra'u fi shahri, karanta shi kowane wata ma. Fa qultu da'ani astami'u min quwwati wa shababati. Sai ma ikin Allah da'ani astamti, ka banni in ji daɗin ƙarfina da samartakata. Faqra'ahu fi ashratin, ya ce sai ke karanta shi, ya ce ka karanta to kwana 10 ka sauƙi. Qultu da'ani astamti min quwwati wa shababi, ya ce ka banni in ji daɗin ƙuruciyata da samartakata. Qala faqra'ahu fi sab'in, ya ce kwana 7. Qultu da'ani astamti min quwwati wa shababi fa aba. Kaga kwana 3 kenan akai. Qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad bin Jafar qala haddathana Shu'ba wa hawala sanad qala haddathana Abu Bakr bin Kallad qala haddathana Khalid bin Harith qala haddathana Shu'ba an Qatada an Yazid bin Abdullah bin Shakir an Abdullah bin Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yafqah man qara alqur'ana fi aqalli min thalathi, ba zai fahimci alqur'ani yadda ya kamata a fahimta ba wanda yake karanta alqur'ani a ƙasa da kwana 3. Wannan fa da alarmomi ake, kai baka ciki, kai rabanka da alqur'ani tun yaushe, yaushe raban duniya ma da ayyare, kai ba sai dai ka ce Allah ba, Allah ba. Ka san in su waɗanda suke neman duniya yadda suke wa malamai ma addu'a akwai raini a ciki, ba irin ta suke wa mai kuɗi ba, ba ga ba ne ba. Idan aka alaba da lada ba a san wa za a ba ladan ba, alaba da lada ba ga ake ba, wannan ta malamai kenan, alaba da lada da malamai ne. Amma wani ya zo 100,000, Allah ya saka mana alheri, Allah ya ji kan iyayenka, na gode wallahi kai mu zai, ba haka ba ne ba. Alaba da lada amma Allah ya saka mana, Allah ya saka da alkhairi, ba haka ba ne ba. Allah ba da lada, Allah saka, ka ce dole, to wace sai kai, ai ko kace ko baka yi ba, in Allah zai saka, zai saka ma, zai ba da ladan ko. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة حدثنا قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعيد بن هشام عن عائشة قالت لا أعلم نبي الله قرأ القرآن كله حتى الصباح. Ban san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba karanta alqur'ani a dare su ɗaya ba, ai gaba ɗayansa ba. Babu ma ja fil qira'ati fi salatil layli, abubuwan da ake so mutum ya riƙa karantawa a karatun sallar dare, ya tsawaita yanayi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر عن أبي الأعلى عن يحيى بن جعدة عن أم هانئ بنت أبي طالب قالت كنت أسمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل. Na kasance ina jin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, wa ana ala arishi, ina kan ƙarƙashin rufin ɗaki na. Arish abin da ake ciyawa da ake rufe ɗaki da ita, ina kwance ƙarƙashin rufin ɗaki na. قال حدثنا بكر بن كلف أبو بشر قال حدثنا يحيى بن سعيد عن قدامة بن عبد الله عن جسرة بنت الدجاجة قالت سمعت أبا ذر يقول قام النبي صلى الله عليه وسلم بآية. ككشي أيني abin da yasa bana qiyamul layli, ban haddace alqur'ani ba, to daga da qul huwallahu zaka iya qiyamul layli, daga alam tara kaifa ba su ake karanta ashan da azumi ba, to daga alam tara kaifa zuwa ƙasa zaka iya yin qiyamul layli. Idan izu ɗaya gare ka daga sabbi zuwa ƙasa zaka iya qiyamul layli, kai ko sabbin zaka yi me qiyamul layli, kai tsawaita tsayawa sai ka kai ka dawo, ka kai ka dawo, ba haka ba ne ba? To gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qama annabi sallallahu alaihi wasallam bi ayatin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul layli da aya ɗaya hatta asbaha yuraddiduha, har asuba yana maimaita ayar. Wal aya, aya ita ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Qala haddathana Ali bin Muhammadin قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن سعد بن عبيدة عن مستورد بن أحنف عن صلة بن زفرة عن حذيفة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى، من زن الله صلى الله عليه وسلم yayi sallah. Fakana idza marra bi ayatir rahma, in ya wuce ta ayar da take bayanin tausayi, sa'ala, sai roki Allah, ta ayar rahama kenan. Wa idza marra bi ayati azabin istajara, in ya wuce da ayar neman tsari sai ya nemi tsari. Wa idza marra bi ayatin fiha tanzihun lillahi sabbaha, in ya wuce da ta ayar da ake so a tsarkake Allah sai ya tsarkake Allah. Wannan a sallar dare zaka iya yi, musamman kai kaɗai a gidanka, saboda in ka zo a tahajjudi kana yi, wani zai ka zo da sabon wani abu. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا علي بن هاشم عن ابن أبي ليلى عن ثابت عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبي ليلى قال صليت إلى جنب النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي من الليل تطوعا. لا يصلى باي من الله صلى الله عليه وسلم صلى الدري صلى النافلة. فمر بآية عذاب، sai ya wuce ta آية عذاب، فقال أعوذ بالله من النار، ويل لأهل النار. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا جرير بن حازم عن قتادة قال سألت أنس بن مالك عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم فقال كان يمد صوته مدا. Manzo Allah sallallahu alaihi ina karatu yana daga muryarsa dagawa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل بن علية عن برد بن سنان عن عبادة بن نسي عن غضيف بن الحارث قال أتيت عائشة، na zo wajen عائشة، فقلت أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجهر بالقرآن أم يكافت به؟ Nace wai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu bayyana alqur'ani yake ko kuma ɓoye shi yake yi, ya yake yi? Qalat rubbama jahara wa rubbama kafata. Ce eh, wataran ya bayyana, wataran ya ɓoye. Qultu alhamdulillahi, Allahu akbar. Sai nace Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi ja'ala fi hadha al-amri sa'a. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya al'amarin yana da yalwa. To yanzu kuma wannan addu'a sai ka ji ka haddace ta, in ka tashi zaka yi qiyamul layli, ko ita ko watanta. Babu ma ja fi du'a idza qama bir rajuli min al-layli, in ka tashi zaka yi sallah da daddare. Qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Sulaiman al-Ahwal an Dawus an Ibn Abbas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tahajjada min al-layli qala, imma aiki zai tahajjudi sai ce Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu anta maliku samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu anta al haqqu wa wa'duka al haqqu wa liqa'uka haqqu wa qawluka haqqu wal jannatu haqqu wan naru haqqu was sa'atu haqqu wan nabiyyuna haqqu wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqu. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika kasamtu wa ilayka hakamtu, faghfir li ma qaddamtu wa ma akkartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir, la ilaha illa anta wa la ilaha ghayruka wa la hawla wa la quwwata illa bika. An ji aiko? قال حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا سليمان بن أبي سليم بن أبي مسلم الأحول خال بن أبي نجيح سمع طاووسا عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل لتهجد فذكر نحوه. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا زيد بن الحباب عن معاوية بن صالح قال حدثني أزهر بن سعيد عن عاصم بن حميد قال سألت عائشة ماذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح به قيام الليل، me ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke fara karatun dare da shi. Qalat laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahadun qablaka. Eh, kai kyakkyawan kai farar dabara, ka tambaye ni abin da ba wanda ya tambaye ni kafin kai. Kana yukabbiru asharan, ya ce Allahu akbar su 10, wa yahmudu asharan, ya ce alhamdulillah su 10, wa yusabbihu asharan, ya ce subhanallahi su 10, wa yastaghfiru asharan, ya ce astaghfirullah su 10, wa yaqulu Allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa'afini, wa yata'awwazu min dhiqil muqami yawm al-qiyamati. قال حدثنا عبد الرحمن بن عمر قال حدثنا عمر بن يونس اليمامي قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال سألت عائشة بما كان يستفتح النبي صلى الله عليه وسلم صلاته إذا قام من الليل. يعني من الله صلى الله عليه وسلم كفار صلى الله tashi da dare. قال كان يقول اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل Fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaktalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnika, innaka latahdi ila